أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. قال شيخ الإسلام الحاج إبراهيم إنياس، Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wasiqtu bi mahin qadamaha kullu zalimi Muhammadin al-Mukhtari nuril awalimi ufawwid amri lil ilahi mutabi'an limin haji khairil khalqi bahril makarimi fashghli madal ayyami madhu janabihi wa asmu bihi fawqa as-suha wan na'aimi وثقت به في حالتي وإنني على كل حال خادم لابن هاشم ضمنت له ما است سرد مدائه بها تعتلي مصري على مدن سالمي أبى الله مهما كنت خادم أحمد مساءة قلبي أو خضوعي لظالمي. Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yarda da shi, a cikin diwani daga diwanoninsa yana cewa ina sanar da mutanen duk duniya gaba ɗaya, da almajiraina da masoyana da ma wanda suke ja da ni ba sa so na, ba sa son jama'ata, to ni dai ina gaya muku wasiqtu bimahin, wasiqtu bimahin, ni fa na amince amincewa ta yankan shakku bimahin da mai shafe bata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na amince da shi fiye da yadda duk zan faɗa wa wani. Kada maha kulla zalimi, shi mai shafe wannan da na riko da shi wallahi ya shafe duk wani azalimi na duniya, baya kallonsa, baya kallon girmansa, baya kallon kimarsa. Wane ne wannan mutumin? Ya ce Muhammadu nil Muhtar, shine annabi Muhammadu abin zaɓi, nurul awalimi, shine hasken halitta baki ɗaya. Duk wani haske na wani to ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya gane ko bai gane ba, an gano masa ya samo wannan hasken ne daga hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An ji wannan baiti da Ibrahim Yasko ya ce ufawwudu amri, saboda haka tunda amincewar da na yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi yasa ufawwudu amri, ni fa na ina jibinta dukkan lamari na kaf, harkokin rayuwa ta kaf, da harkar gidana, da harkar ci nawa, da harkar sha nawa, da harkar kayan sawata, da harkar abin hawana, da harkar tafiye-tafiye na, da harkar gonakina, da harkar almajiraina, da harkar makarantuna, da harkar komai nawa, koyona da koyawata, to na miƙa wannan lamarin ga Allah subhanahu wataala. Shine ufawwudu amri lil ilahi, ina miƙa lamarina gaba ɗaya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala, mutabi'an limin haji khairil khalqi, halin kasancewa ta kuma mai bin hanyar mafificin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba ku gane shi ba, waye ake nufi? Baharul makarimi, shine kogin dukkan alkhairai, duk wani makarimul akhlaq to yana wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, na an aiko ni ne dan na cika kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Duk wani annabi, duk wani manzo ya zo da wani ɓangare na kyawawan halaye bai iya cikawa ba. Ni ko da aka aiko ni na zo da kyawawan halaye 120 bisa 100, wato sai da ya ƙara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Shine nuril baharil makarimi, hasken wato kogin alkhairai. Yace fashigoli, ka ganni Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yarda da shi.
Amin.
Fashigoli ya ce ni abin da yake shagaltar da ni a rayuwata madal ayyami, iya tsawon kwanakin rayuwata, maduhu janabihi, ni dai na ji ni ina yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koyi da alqur'ani wa innaka la ala khuluqin azim. Ni dai in ji ina yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi madal ayyami bana jin wani abu mai daɗi irin wannan. Wa asmu bihi, kuma ina samun ɗaukaka da yawan yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina samun ɗaukaka bihi da yawan yabon Annabi Muhammad nan fauqa suha wan na'imi, sama da wasu taurari ne waɗanda ake musu laƙabi da waɗannan sunaya. Na fi su ɗaukaka. Ya ce wa thiqtu bihi, ni fa wannan da na ce na amince da shi ɗin nan, ko ina miƙa lamarina da shi ɗin nan zuwa gare shi ɗin nan, wa thiqtu bihi, to na amince da Allah subhanahu wataala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi halatayya, a cikin halaye na kaf, halin jin daɗi da halin rashin jin daɗi, halin wadata da halin rashin wadata, halin ainihin ƙuruciya da halin girma, halin zaman gida da halin tafiya, halin waye da an gane ne ko? Ko a ina nake, halatayya, duk kishiyoyin halaye na guda biyu. To wasiqtu bihi, ni na amince da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innani, kun ganni yadda nake, wallahi ni ɗin nan ala kulli halin, duk inda ka ganni, duk shuruna da motsina da ayyuka na kaf, khadimun libun Hashimi, khadimun libun Hashimi, wallahi mai hidima ne ga dan Hashim. Wai dan Hashim? Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ni da wata hidima sai ta dan Hashim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda haka qaddamintu lahu ma itu sarda mada'ihi, na lamunce masa jeranta yabo nawa kala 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 kala. Inda ina raye to zan ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabo kala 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 kala. In na gama wannan sai na saka ainihin wannan, in na gama wannan sai na saka wannan, in na gama wannan sai na saka wannan. Biha ta'atali misri, ai yawan yaban nan da nake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ma yasa birni na ta'atali misri, ai wannan ne yasa birni na na Kaulaha yake ɗaukaka alamudin Salimi, a biranen ainihin Banu Salim. Wasu birane ne a can ƙasashen Murtaniya. Shi yasa birni na yake ɗaukaka akan waɗannan biranen. Ba wani abu ne mutanen wancan garin masu su ci zuwa waje na Kaulaha, za a ga farare jajaye, za a ba wanda ba a gani a Kaulaha. Ba wani abu ne ya kai su ba, yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, hidimar Annabi Muhammad ce take kai mutane. Ina fata an gane wannan. Ce Ibrahim ya sake ce, ya ce saboda haka aballahu, Allah bai yarda ba, ma kuntu khadimi Ahmad, duk lokacin da na zama mai hidimar Annabi Ahmad a harkoki na rayuwa, to Allah ya ƙi masa ta kalbi, a ce wani ya zo ya riƙa bata mun, ya bata mu, ya bata zuciyata, ya bata hankalina, ya tada hankalina. A ai ni wanda wannan duk inda wani ya kai ya tada hankalina, hankalinsa ne zai tashi. Ce Ibrahim ya ɗan makona ji, duk wanda ya zo sai ya hargitsa lamarina, lamarinsa ne zai hargitse. Duk wanda ya zo zai hargitsa jama'ata, wallahi jama'a sace za su hargitse. Wato ba sa a ta kalbi, Allah ya ƙi a ce an muna na zuciyata, au khudu'i li zalimi, ko a ce ainihin wani gumurzu na rayuwa ya zo na rankwafawa a zalimi, na rankwafawa a zalimi, na bishi, na san kuma a zalimi ne. A ni ba na yin wannan, Allah bai yarda da ni in yi wannan ba. Yan uwa, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.